Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Da wa gwamnatin Ukraine. Kuɗin da ya wato kuɗin na kuɗi na karewa Ukraine ɗin ne bayan kusan shekara 4 tana yaƙi, a don haka Turai ɗin ke son taimaka mata a matsayin ƙawarsu. Akan wannan ƙuduri, jami'an Rasha sun zargi ƙungiyar ta Turai da sata. A jiya Juma'a babban bankin Rasha ya ce zai shigar da bankin na Belgium Euroclear ƙara a wata kotu a Moscow saboda shirin bayar da bashin kuɗin nasa. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. An yi wa wani jirgin ruwan dakon motoci na Turkiya da ya tsaya a wata tashar jirgin ruwa ta Ukraine da ke kusa da Odessa illa bayan wani hari da aka kai wajen ta sama a jiya Juma'a. Ukraine dai ta ɗora alhakin harin akan Rasha. An kai harin ne kuma jim kaɗan da shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiya ɗin ya yi kira ga da ɗan takaita yaƙin kan hare-haren da ake kaiwa tashoshin jiragen ruwa da wurare da kayayyakin samar da makamashi a lokacin tattauna da shugaba Putin na Rasha a jiya Juma'a. Tun da farko shugaba Zelensky na Ukraine ya sanya wani hoton bidiyonsa a kusa da filin daga. An ɗauki bidiyon ne a Kupiansk, wani gari da ke lardin Kharkiv wanda Rasha ta ce ta kame a watan da ya wuce. China ta gudanar da wani taron alhini na cika shekara 88 na kisan kiyashin Nanjing, wanda dakarun Japan masu mamaya suka kutsa cikin babban birnin China na lokacin suka kashe dubban fararen hula da sojoji. An bayyana kisan na 1937 na lokacin yaƙi na biyu tsakanin China da Japan a matsayin ɗaya daga cikin munanan zalunci na wannan zamani. Taron na wannan shekara ya kasance ne a lokacin da ake ƙara samun zaman ɗarɗar tsakanin China da Tokyo sakamakon kalaman da sabuwar Prime Minister Japan Sanae Takaichi ta yi, wato cewa inda ta nuna cewa Japan za ta iya mamayar za ta mayar da martani na soji muddin China ta kai hari kan Taiwan. Kisan kiyashin na Nanjing ya daɗe da zama wani babban abin da har kullum ke sa ƙasashen biyu na China da Japan ke wa juna kallon hadirin kaji. To, labaran duniya da aka ji a labaran duniya, an ƙara samun tashin hankali akan iyakar Thailand da Cambodia da ake takaddama a kai sa'o'i kaɗan bayan da shugaba Trump ya ce makwabtan sun amince su daina faɗa. A wani sako da ya wallafa a shafin sada zumunta, Prime Minister ƙasar ta Thailand Anutin Charnvirakul ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da ɗaukar matakan soja har sai ta ji babu sauran wata barazana ga yankinta ko kuma al'ummarta. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Bayan tattaunawar da ya da Firaministocin ƙasashen biyu, shugaba Trump ya ce sun yi alƙawarin mutunta ƙa'idojin yarjejeniyar zaman lafiya da suka kula ƙarƙashin jagorancinsa a watan Yulin da ya gabata. Sai da a cikin saƙon da ya wallafa a kafofin sada zumunta, Prime Minister Thailand ya ce ya faɗa wa Mr. Trump cewa Cambodia ce ta fara kai wa ƙasarsa hari, kuma sojojin Thailand za su ajiye bindigoginsu ne idan Cambodia ta janye dakarunta tare da cire dukkanin nakiyoyin da ta dasa a cikin ƙasar. Kuma wannan shine dalilin da ya sa suka ɗauki matakin amfani da ƙarfin soji da safiyar yau Asabar. Sojojin Thailand na ƙoƙarin ƙwace wasu muhimman yankuna da ke kan iyakar ƙasar da Cambodia. Aƙalla mutum 21 ne aka kashe a sabon faɗan, kuma an kwashe mutane 700,000 daga ƙasashen biyu. Ma'aikatar tsaron Cambodia ta ce jiragen saman yaƙin Thailand sun kai hare-hare kan wasu gine-ginen otal-otal da kuma gadoji da safiyar yau. Ƙasar Malaysia ce ta shiga tsakani a yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma a watan Yulin da ya gabata. Wa shugaba Trump ya halarci wani taron da aka yi a ƙasar a watan Oktoban da ya gabata, inda a nan ne aka kulla yarjejeniyar. Sai da yarjejeniyar ta kasa magance rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu, waɗanda ke takaddama kan wata iyaka. Ƙasashen biyu sun shafe shekaru fiye da 100 suna takaddama kan wata iyaka mai tsawon kilomita 800 wadda Faransa ta zana a shekarar 1907 a lokacin da take mulkin mallaka a ƙasar Cambodia.
Rahoton Raliya Zubair kenan. To, sai kuma Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta bayar da sanarwa cewa daga ranar 1 ga watan Janairu na sabuwar shekara mai kama, duk wani ɗan ƙasar da ya cancanci biyan haraji to wajibi ne ya mallaki lambar haraji domin gudanar da hada-hadar kuɗi a asusunsa na banki. Gwamnatin dai ta buƙaci mutanen da biyan harajin ya shafa da su ƙoƙari su tanadi lambar ta haraji kafin ranar. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmed da ƙarin bayani.
Wannan lamba ta biyan haraji dai wani ɓangare ne na sababbin sauye-sauye kan haraji da gwamnatin Najeriya ke shirin fara aiki da su a ƙasar daga farkon sabuwar shekara mai zuwa nan da 'yan makonni. To koya 'yan Najeriya ke kallon wannan batu?
Jamilu Aliyu Charanchi, wani matashi, fargaba ya bayyana saboda yana ganin lokaci bai yi ba na fara amfani da irin wannan lamba ta haraji a Najeriya.
Saboda har yanzu masu kutse a asusun ajiyar al'umma suna kutse kuma su ɗibo ma mutane kuɗi ba tare da al'umma sun san yadda za su yi da su ba. Yanzu idan ka zo ka ce wannan nan bai da ita za a riƙa amfani wajen cire wannan zara harajin nan, wace irin kariya gwamnati ta tanada domin tabbatar da cewa ta kare asusun ajiyar al'umma? Sannan wani irin tabbaci
A gani na abu ne wanda zai wato taimaka wurin magance cin hanci da rashawa a Najeriya, domin matuƙar mutane suna bayar da haraji, to za su sanya ido wurin ganin ya ake yin tasarrufi da kuɗaɗensu. Wannan kuma zai magance ɗibar dukiya ko kuma facaka da dukiyar jama'a ko kuma a ɗauki kuɗi ba bisa ƙa'ida ba. Mafi yawancin ƙasashen da suka ci gaba da suke karɓar haraji a wurin jama'a, za ka samu wannan kuɗaɗen da ake karɓa ana yi wa al'umma aiki da shi kuma suna gani a ƙasa. To muna ganin mu ma a Najeriya idan aka ci gaba da wannan tsarin, alamu ne da suke nuna cewa lalle nan gaba talaka zai dinga gani a ƙasa na ayyukan da ya kamata a yi masa, tun daga aikin hanyoyi, wutar lantarki da ilimi da lafiya da sauransu.
Taiwo Oyedele, shugaban kwamitin shugaban Najeriya kan manufofin kuɗi da sababbin sauye-sauye kan haraji, ya yi ƙarin haske ta hanyar sadarwa ta YouTube ga al'ummar ƙasar kan batun na lambar harajin.
A taxable person is anyone who earns income through trade, business, or any economic activity.
Ya ce wanda harajin ya hau kansa shine wanda yake samun kuɗin shiga ta hanyar kasuwanci ko ta harkar tattalin arziki. Wannan kuma yana nufin kenan ɗalibai da waɗanda ake ɗauke da nauyin hidimar rayuwarsu ba sa buƙatar lambar ta haraji. Haka kuma wanda yake da lambar harajin ba sai ya sake wata ba, kuma abu ne da za a iya samu ta hanyar intanet ba tare da biyan kuɗi ba. An kuma bullo da wannan salo ne domin tabbatar da tsari mai adalci da kasa komai a faifai tare da sauƙaƙa wa mutane biyan haraji. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yau dai muna Najeriya, inda masana harkar shari'a suka fara tufa albarkacin bakinsu dangane da hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke wa Maryam Sanda, inda ta jaddada hukuncin kisa da kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar mata a baya. Dama dai tun a ranar 27 ga watan Janairu 2020 wato wata babbar kotun Abuja ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan da kotun ta same ta da laifin kashe mijinta Bilyamin Bello ta hanyar daba masa wuka a 2017. Daga bisani dai kuma Maryam ɗin ta ɗaukaka ƙara, kuma har batun ya dangana da kotun koli. Akan hukuncin kotun kolin, Zulaiha Abubakar ta tuntuɓi Farfesa Usman Muhammad Sha'ibu Zannurain, tsohon shugaban tsangayar karatun lauya a Jami'ar Bayero ta Kano.
To dama an riga an yanke mata hukunci tun daga matakin babbar kotu ta jiha, daga nan ta ɗauka ƙara zuwa kotun ɗauka ƙara ta ƙasa. To daga nan kuma dama ƙarshen gurin da za a zo shine ita kotun koli da ake ce ma Supreme Court, kotun Allah isa kenan. Ita kuma dama huruminta ne idan abun ya zo dama bin kadin shari'a, idan akwai wani kuskure a gyara shi, idan akwai abin da ake ganin shari'a bata zauna ba za a iya ruguje ta, za a iya sake hukunci, za a iya kuma ba da umarnin kotun ƙasa ta sake zuwa ta sake shari'a baki ɗaya ne.
Ko me wannan hukunci da kotun koli ta yanke kan Maryam Sanda yake nufi?
Yana nufin shine ƙarshen hukunci, shi yasa ake ce mata kotun Allah isa, babu wata kotu sama da ita. To duk hukuncin da ta yanke shine ƙarshen al'amari, ba kuma abin da za a yi kan shi sai dai wancan kuma ɓangaren na wato ƙarfin da shi shugaban ƙasa yake da shi na yafiya.
To wannan hukunci ya zo ne bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa Maryam Sanda afuwa. Shin yanzu matsayin afuwar da aka yi mata ya yake? Ko afuwar tana nan ko hukuncin za a ƙaddamar?
To gaskiya wato azarbaɓi ne yawanci a ce an riga an yi wannan afuwa ɗin da ake ce prerogative of mercy kafin a gama bin kadin shari'a. Saboda duk shari'a da take akwai maganar kisan rai a ciki, wato hukunci da zai kai ga a kashe wanda ake ma shari'a, to ba ta tsayawa sai an kai ta fa wannan kotun Allah isa. To su kuma a ka'idar da tsarin mulki ya ba da, shugaban ƙasa bayan an gama wa mutum hukunci gaba ɗaya ya zauna yana jiran azabtar da hukunci, idan kamar an ce za a kashe mutum ne, to a nan ne yake da ƙarfin ya ba da wannan yafiya.
Ta prerogative of mercy.
To amma alƙalan kotun ƙolin sun yi suka inda suka ce ba daidai bane shugaban ƙasa ya amfani da ikonsa ya afuwa ga wanda aka yanke wa hukuncin kisa. Me zaka ce game da wannan?
A wato ina ganin wala Allah abin da su alƙalan kotun suke suka shine cewa azarbaɓin da ɓangaren shugaban ƙasa suka yi kafin ita kotun ƙoli ta ba da matsayinta. Saboda in ba a kai ga kotun ƙolin ba, ita Supreme Court, kotun Allah ya sami, ai hukunci bai ƙare ba. Tunda ita tana da damar da in ta zauna za ta ce ko shari'a ba ta ba a ruguje, ko kuma ta ba da umarnin a sake shari'a baki ɗaya. To wannan azababin da aka yi na ba da afuwa ɗin saboda wata kawai manufa, to shine abin suka gaskiya a shari'anci. Bai kamata a ce an yi ba, kamata a bari sai in ta Supreme Court ta gama nata, in ta gama shari'a, to daga nan an ƙara duk bin kadin wannan matsala a shari'ance. To duk da haka dai, tunda tsarin mulki ya ba ɓangaren shugaban ƙasa wannan ƙarfin, yanzu bayan wannan hukuncin na shari'a na Supreme Court ɗin, in sun ga dama nan gaba za su iya sake duba su ba da yafiyar, ba wanda zai iya hana su, tunda ƙarfi ne ko dama ce da tsarin mulki ya ba su.
Farfesa Usman Muhammad Shu'aibu Zannuren kenan, tsohon shugaban tsangayar karatun lauya a Jami'ar Bayero ta Kano. To yanzu agogonmu na nuna cewa ƙarfe 7 na safe ne saura minti 15 a Madobi ta jihar Kano da ta Jigawa har ma da ta jamhuriyar Nijar. Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafin mu na intanet, wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi sannan za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.
To masu sauraro, kamar yadda kuka saurara, wasu daga cikin muhimman labaran da muka kama kenan a cikin labaran namu na safiyar yau, wanda mai sauraro, kada ka manta, idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.